Malamai suka ce abinda ake nufi da lafiya shine kuɓuta daga dukkanin wato cututtuka da kuma bala'u. Dan Allah ta'ala ya kare ka daga dukkanin abin da zai cutar da kai a duniya da lahira, to ka rabauta. Cutar wannan kan iya kasancewa cutarwa ta gangan jiki, cutar wannan kan iya kasancewa cutarwa ta addini, cutar wannan kan iya kasancewa cutarwa ce ta rayuwa, ta tattalin arzikinka. Kowanne na iya faruwa. Sai dai yawanci ɗan adam wani lokacin ya fi ga cutarwar da ta shafi rayuwarsa, in ma gangan jikinsa ko abin duniya. Amma babbar cutarwa, babu cutarwar da ta kai abin da zai ƙwace ma imaninka, abin da zai ƙwace ma tsoron Allah a zuciyarka, abin da zai jefa ka halin ka yi saɓon Allah ma baka jin komai. Wannan babban bala'i ne. Saboda haka lokacin da kake roƙon wannan, kana roƙon Allah al'afwa wal afiyat fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Duniya su ne misalan da muka bayar. A lahira kuma kowa ya san akwai tashin hankali a gobe kiyama. Yanda ɗan adam zai ga tunanin cewa hanya zai kuɓuta daga fadawa cikin azabar Allah kuwa, sai wanda Allah ta'ala ya kuɓutar. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu duniya da lahira.